بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar kullum, shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To har ila yau alhamdulillahi muna tare da wa'yancan baƙin da na wancan sati. Idan masu kallo ba su manta ba, lokaci ya yi mana cikas ba mu samu mun ƙarasa ba. To alhamdulillahi a yau za mu yi amfani da wannan dama insha Allahu mu ɗaura daga inda muka tsaya. Idan masu kallo ba su manta ba, abin da muke tattaunawa a kai satin da ya gabata shine inganta rayuwa a jami'a da kuma bayan jami'a. Idan masu kallo ba su manta ba, har ila yau mun tsaya ne a inda ake tambayan malam bayan bayanin shi akan inganta rayuwa a cikin jami'a. To yau insha Allahu za mu ɗaura ne daga nan, sannan kuma daga baya malam ya yi bayani akan inganta rayuwa bayan jami'a. Saboda haka ina jin ba ma buƙatan mu gabatar da kanmu saboda gudun kar mu ɓata lokaci. Yanzu zan ba wa manyan baƙinmu ɗalibai dama daga inda muka tsaya, wanda yake da tambaya zai iya tambayan malam. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, ni tambaya nake. Za ga wasu gurɓatattun ɗaliban sun ga sabon ɗalibi ya shigo. Suna so su san yadda za su yi su janyo su cikin su ma ya gurɓata. Ya za a magance wannan matsala?
Wato shi ɗalibin ya za a yi ya samu shock absorbers wanda ba zai bari su ɓata shi ba.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ka yi tambaya mai muhimmanci kamar da muke cewa dole ɗalibi ya san in ka shiga aji kana cikin mutum uku, ko kai ne farkon wanda ka shiga ajin nan, ko kai ne a tsakiya, ko kai ne ƙarshen da ka shigo ajin nan. Kana ɗaya daga uku.
Sosai.
Rayuwan aji wata rayuwa ce daban. Za ka tuno da ita in ka girma, kana dariya kana ce ashe da haka muke. In ka shigo aji tare da ɗalibai, za ka samu ɗalibai na gari wanda sun san ya kamata, suna kare mutuncin kansu. Za ka same su suna da ladabi, suna da mai sunan shi uslubi, sun iya magana, sai su zo su ce ma da abin da kake buƙata mu taimaka ma, wannan sun zo da gaskiya ne. To da kai yaran da mai sunan shi kawai daman su tsokana ce, ba su zo don karatu ba. Sai ka ga mahaifi ya takura mai a gida, ko an takura mai, ko ya zo ne ya tsokana. Ko wani ne mai kyakkyawan hali ne, amma dai halinsa kawai tsokana ne, ya fi son ya tsokani wannan, ya tsokani wannan, ya tsokani wannan. Na tsakiya za ka samu mutane ba su da hanyar da za su bi. In sun zauna da wa'annan sai ka ga su ne nagari masu karatu, in sun zauna da wa'annan sai ka ga su ne masharranta ma har sun fi su. Za ka samu irin wannan. In wani ya shigo a ƙarshe cikin aji, za ka samu in ɗaliban sun yi ƙungiya ƙungiya, za ka samu ƙungiya ta masu mummunan aiki, ƙungiya ta masu kula da karatu, ƙungiya kuma za ka ganta ta masu mai sunan shi faɗa da wannan da wannan, kawai haɗa su faɗa. Malamai ba za su lura da wannan ba, dan ɗalibai suna ƙoƙarin su ɓoye ta ne, sai malamin da ya shiga cikin ɗalibai zai gane wannan. To za ka shigo cikin halin nan, sai ka ga malamin yana da tunani, yana ƙoƙari, amma dai bai san ba abin da yake ciki. Kuma kai ba za ka iya magana ba, ka kai gulma duka su ma taron dangi,
Taron dangi.
Ka fitar da sirrinsu. Abin da za ka yi a lokacin nan, dole ka zamanto in ka shiga masu mummunan hali fa su ne ragaye a cikin class, yawanci su ne ragaye. In ka zo kawai ka yi faɗa, zai fi ka ƙarfi ne da farko. Kawai in ka yi haƙuri kaɗan ne ya ganka aljarumi, faɗa ba zai gama ba, zai daina tsokana. Wajen yara daman mai ƙarfi ba mai ƙarfin jiki ne ba, aljarumin da yake faɗan shi baya gamawa.
Shine wanda kowa ke tsoronsa. In an fara faɗa da kai, to kai faɗan nan naka iya bi a ko ina ne. In ka gan shi tare da babansa, in ka gan shi a masallaci, in ka gan shi a ko ina, kana faɗa ne. Wannan ne ake tsoronsa, sai ka ga faɗansa baya gamawa. Shine za ka ga kowa iya tsoronsa, ba mai ƙarfi ne ba. Sai ka ga wani mai ƙarfi, amma in ka yi faɗa da shi iya gajiya ne da sauri. Iya gajiya da sauri. To wannan kowa zai iya faɗa da shi. Amma dai wanda faɗansa baya gamawa shine ake tsoronsa a kowane lokaci da lokaci. To irin wa'annan shine sai ka samu wani tsiriri, shine shugaban class ɗin. Dan me? Dan faɗan shi baya gamawa da sauri. Sai ka ga shine iya jagoran wa'ansu, kowa ƙaton mutum da ƙarfinsa, sai ka ga wani tsiriri ne iya jagoran su duka.
Jagorantar su.
Dan me? Sun fi shi ƙarfi, amma dai shi faɗan shi baya gamawa ne. To wannan shine ɗalibin da zaka ga kowa yana tsoronsa. Sai ka ga wanda yana tsokanan ka, ka fi shi shekaru, kafi in ka ba shi kawai, ka mare shi kawai, zaka maybe zai mutu ko ba zai rayu, baka sani ba. Amma dai shine zai zo ringa tsokanan ka kuma kana haƙuri. Irin wannan abin da ya kamata in ka ga irinsa, kai ma faɗan ka ya gama, ka yi haƙuri kawai, ka kama da haƙuri. An doke ka yau, gobe ka samu ka doke shi, kawai faɗan ka ya gama. Za ka ga abin suna kula da wannan. To wani in kana mai sunan shi, in kana karatu mai kyau, in kana kyakkyawan hali, dole a lokaci ya zamanto kana da ɗan faɗa-faɗa ko daga baya ne kuka fito da shi ƙarara. Amma dai in wani ya zo ka dinga faɗa da shi, ba sai ka nuna ba. Wannan zai kare ma mutuncinka a kowane lokaci da lokaci. A wani gu in ka zo sun yi ƙungiya, za su dinga tsokanar ka ne. Suna ka zamanto rago, ka shigo cikin ƙungiyansu, kawai ka daina ma ba su fiska. In wani ya zo mai sunan shi ya tsokane ka, ka daina dariya. In ya zo zai baka dariya ko kawai ka daina ma ba shi fiska. Kawai in mutum daman abin da yake nema ka samu baƙin ciki ne, ko ka yi farin ciki, ko ka yi dariya, ko ka nuna baka yadda da wannan ba, shine wannan abin da yake nema. In ka yi kowane action, to zai samu ƙofa ce wannan action. Abin da za ka yi kawa baka da zuciya ne, kawa baka san da wannan ba. Kawai in ya zo ya yi, ya yi, ya yi, ka yi haƙuri, sai ka samu lokacin da in ya zo aka sai ka mare shi a gaban mutane, kawai abun ya gama. Ba faɗa nake koya ba, amma dai haka halin yake.
Wani lokaci dole a sirka kenan.
Eh, dole
In kana da haƙuri ma lokaci dole ka nuna cewa.
Ko wani mai haƙuri dole ya zama iya da jahilcin abin da zai kare haƙuri. Haka Larabawa suke cewa. In mutum mai haƙuri ne, dole ya samu mummunan halin da zai kare ma haƙurinka. Ko ka samu wasu masu mummunan hali ka kaiwaya su a wajenka don su kare ma mutuncinka. Dole ya zamanto haka. To a aji za ka ringa samun wannan daban-daban. Abin da za ka yi kawai ka nutsu ne, ka daina jin tsoron kowa, ka zama jarumi. Wanda ya tsokane ka, tsokana ka ta gama, ka kai ƙara wajen kowa, ka yi faɗa, kowa ya san in ya tsokane ka, kai baka shiru, za ka watsa ne wajen kowa, za ka je wajen kowane malami ka gan shi, sai ka ce mai wane ya faɗa da kai. Sai ka haɗa shi faɗa da yawa. Sai ka ce mai, sai ka ce kowa kuka ji kunya. Da farko za ka ga an tsokane ka, na biyu, na uku, na huɗu, ba wanda zai iya tsokana ka. Kai ne ma za ka zama shugaba. Ko kowa ya zamanto shugaban kansa, ko ya kama kansa, ya kama mutuncinsa. Wannan za ka same shi sosai. Lokacin da za ka zamanto rago, ka shiga cikin ƙungiya, dan kana tsoro ne kar su ma taron dangi da wannan, lokacin nan ka fara ɓaci, kai ma ka zama irinsu. To dole ka kare mutuncinka, ka san mahaifinka ya ma tarbiyya a gida, mahaifiyarka ta ma tarbiyya sosai. Kuma in ka zo gida ka ringa ce musu abin da kana ciki ne. Ka daina jin kunya. Ko mahaifinka baya ɗaukan abu, ka ce mai fa ya zamo haka, ya zamo haka, ko ya ma faɗa ya ce ma kai rago ne, kai haka, kawai ka ringa ce mai, ka yi haƙuri da shi.
Ka gaya mishi.
Mahaifiyarka mafi yawa za ta ringa jin ka. In ka ce mata za ta ji ka, za ta natsu, za ta ce ma abin da za ka yi. Ka ce mata wallahi ya yo haka, ya yo haka, kuka bar abun a zuciya, kuma kana sai ka tsani makarantan. Ka zo ka ce wa mahaifiyanka, in ƙannenka ne ka ce mai, in wani mai sunan shi uncle ɗinka ne, cousin suna da ƙarfi, ka ringa ce musu wannan abun a makaranta, ka ringa kai ƙara ko ina, ko waye ka kai ƙaransa. Haka za ka ringa kare mutuncinka a makaranta kowane lokaci da lokaci. Insha Allah na baka dai amsar mai sunan shi da kike magana.
Insha Allah, gaskiya. Malam, ai ka yi bayani mai faɗin gaske wanda na tabbata zai fahimta. Kuma wani abu da nake so ni kuma in baka a karan kaina, kamar yadda a cikin bayanin da malam ya yi a wancan satin, idan baka manta ba, ya ce ka san me kake so kuma ka ɗauke shi da muhimmanci, ka sa shi a cikin jadawalinka, a cikin, ka ba shi aji, sannan kuma ko ka yi abin da ka sani shine ajandanka.
Shi kake, shine a ta wannan mahangan za ka dinga ganin kanka, rayuwanka. To ka yi weighing mana ka gani abin da suka zo maka da shi abokan inda suke so su ja kan nan, abin da kai kake so idan ka bi su, abin da kake so nan za su ɗabbaka shi ne ko kuma abin zai lalace. Karatu ne ya kawo ka. Su kuma abin da suke maka tallan shi nan, idan ka shiga cikinsu ko kuma ka bi su, abin da kai kake so wanda shine hadafinka a rayuwa, idan ka shiga meye matsayin abun a rayuwarka? Abun zai sake yin sama ne ko kuma zai zo ƙasa? Ka yi weighing da kanka sai ka gani wanne ya fi maka ka shiga. Wannan abu ne mai sauƙi wanda kowa zai iya yi. To alhamdulillahi, akwai wanda kuma take da tambaya? Kina da tambaya? To bismillah. Wa alaikum salam.
Akan abin da nake so in yi tambaya shine, kamar yanzu farkon shiganka jami'a, za ka haɗu da ƙawayen banza, za ka haɗu da wasu na kirki, haka samari. To wane hanya ne ya kamata ka bi domin guje ma wannan abubuwa?
Eh to kaman ai ina jin abin da malam ya gama bayani kenan. Kusan abin da malam ya gama bayani kenan.
To sai da mu ƙara bayani akai.
Ok, to malam ya ce zai ƙara bayani.
Tambayar nan taki ta tuno da ni da tambaya ta satin da ya wuce. Da kai mai sunan shi malama ta mana tambaya. Mai sunan shi a aji ya za mu yi da masu mummunan hali kuma da masu mai kyakkyawan hali. Ya kamata in kin shigo jami'a, kar ki saurin alaƙa da mutane. Kar ki saurin ki zaɓi abokai. Sai ki zauna ko shekara ne za ki zauna, kar ki samu abokai da sauri. Za ki samu lokacin da farko za ki samu kowa zai karɓe ki. Wanda ya karɓe ki a kallon ki shine mai sunan shi mai kyakkyawan hali. Kuma baki san ba shine mafi mummunan hali a cikin mutane. To bai kamata ba ki shiga da sauri cikin mutane. Ki tsaya da farko, ki natsu, har ki san class ɗin, kina kallon mutane daban-daban, kowa ya halinsa, har ki gano waye mai halin da ya kamata kina alaƙa tare da shi a cikin mata. Cikin mata ko cikin maza. Dan in ta zama wannan abokarki, ba za ki ga halinta ba mummuna gaba ɗaya. To ya kamata ku kulle zuciya, ba sai kin shiga da mutane ba da farko. Ki gani ya mutane suke aji, har ki samu mutum. Kuma in kin ma alaƙa da wata, ta zama abokan zama, ki ringa kallon halinki kowane lokaci, ki ringa kallon halinta. Me ya canja a halinki, kuma me ya halinta, mummuna ne ko ba mummuna ne ba, ko kina son ta ne, ko kin same ta ita ce ta gari, ki ringa fitowa wani gu kawa da dare haka kin zauna a gida, kina tunanin abun da kuka yi yau. Sai ki gani kyakkyawa ne ko mummuna ne. Dan in biki wannan ba, wani lokaci ke ce za ki zama mummuna baki sani ba.
Haka ne.
To ki ringa cancance kanki kowane sati, kowane mako, kowane mai sunan shi, kowane kwana, ki ringa tantance kanki a kowane lokaci da lokaci. In biki haka ba, abun mai sunan shi zai ɓaci ne, ke za ki zamanto mummuna ke baki sani ba.
Baki sani ba.
Yawancin masu mummunan hali ba a haife su ba da haka. Samu ne suka yi, ba su lura da kansu ba suka zamanto haka.
Suka zama haka, okay.
Suna da mahaifiya, suna da mahaifi, ana lura da su a gida, ana kula da su, amma dai ba su lura da kansu ba sai suka zama haka. To za ki fuskanci halinki in biki wannan ba, za ki fuskanci halinki akan haka. Maganar da muke ce amma kawa tambayar ta mako wanda ya wuce, mai sunan shi tsakanin mutane fa. A rayuwa dole mutum ya yi cancanci rayuwa, abun da wahala gaskiya. Abun yana da wahala, kuma da karatun da za a koya ma ya za ka cancance mutane a rayuwanka.
Rayuwa.
Wannan wani karatu ne shi ma.
Wannan shi ma karatu ne mai zaman
Amma dai ki iya ƙoƙarin ki, ki cancance mutane. Ki zamanto mai zuciya haka ba ta rawa a kowane lokaci. Abun yana da wahala ne tunda ba ɗabi'a ki ce ba. Abun yana da wahala ne, amma dai dole ki yi haka. In ba haka ba, za ki zamanto a mummunan hali ke baki sani ba. Mutanen da suke jami'a, za ki ringa tuno ajin da ya wuce, za ki tuno wanda su matan da suka kama kansu ko mazan da suka kama kansu suna jarumtaka. Shine, su ne suna yabon ki, su ne za ki yabo su, za ki yabon su. Za ki yabe su yabon da ya fi abokanan zaman da kike zama da su. Lokaci za ki ga ke ce kike zagin abokananki na zama, don me? Don sun ɗau mummunan hali ke baki gani ba. To ya kamata Mace ta kama kanta sosai, ta zamanto aljarima, ta san Allah in ya rubuta mata abu, wallahi za ta same shi ko waye ya so ya hana ta. Allah in ya hana ta abu, ba za ta same shi ba ko waye ya kawo mata. To abun da ya fi alheri, ki kare mutuncin kanki. Abun yana da wahala ne a jami'a, yana da gaskiya. Za ki ga kawa ke ce kaɗai mai hali, mutane duka suna da hali. Tunda halinki kyakkyawa ce, ko ke za ki zama ke kaɗai ce, baki da matsala. Tun daga halinki kyakkyawa ne. In halinki ya zamanto mummunan hali da mutane, ai baki ci riba ba.
Gaskiya.
To dole mutum ya ringa tantance wannan abun a kansa. Kuma fa maza yarantaka ne a lokacin nan a kansu. Sai ki ga mutum fa iya da mai sunan shi tunani, kawa iya da mutunci. Mutum mai mutunci kawai mutum biyu ne ko mutum uku zance ko mutum huɗu ne ma. Na farko shine babanki, na biyu shine ƙaninki ko wanki, na uku shine ɗanki, na huɗu shine mijinki. Wa'annan huɗun su ne mai sunan shi mai kyakkyawan hali. Amma dai ki san ƙaninki wannan, ƙaninki ne zai kare miki mutunci ke ka ƙani. Amma dai a wajen wata ba ƙani ne ba, wani mai mummunan hali ne.
Ba ƙani ba ne. Haka ne, ƙwarai.
Don haka a lokacin ki tabbatar wannan yaron da kike kallon sa mai mummunan hali, fa iya da uwa a gida tana kallo shine mai mutunci, ba yi da kowa mai mutunci sai shi. To abin da zai yi da ke, in kin je kin kai ƙara gida, ke za a kalli da mummunan hali. Haka rayuwan take.
Masha Allah.
Rayuwan zalunci ne ko ba zalunci ne ba, ki tabbatar wannan iya da uwa ko iya da ya ko iya da ƙanwa, ba za su kalle shi ba a mummunan hali. Ke ce kika ɓata musu ƙani, zagin ki za a yi.
Ah, ikon Allah.
In ya zo zai yi aure, sai a ce ai wannan mai mummunan hali ce, wallahi ba za ka aure ta ba, sai a yi faɗa da shi. Amma da in kin kare mutuncinki, su za su neme ki.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Kuma za su girmama ki. Ki tabbatar mutumin da za ki same shi a share, wallahi iyayen shi ba za su girmama ki ba. Amma dai mutumin da ya kare mutuncinsa, ya zo da mamansa da yayunsa da wannan, ya zo ya ya ƙwanƙwasa ƙofa, shine mutum mai muhimmanci.
Ƙwanƙwasa Haka ne.
Amma dai kowaye, wallahi ko mai sunan shi ne, ko mai sunan shi, kina kallon shi kin ga ɗan aljanna, tunda a makaranta ka gani a share, wallahi ba mai sunan shi ba, mai kyakkyawan hali ne ba. Ko mala'ika ce ta sauko a lokacin nan, in baki tabbatar ba mai sunan shi wannan mala'ika ce, to mutum ne mai mummunan hali. Ko ya zo ya nuna miki yayi haddan Qur'ani, yayi wannan, duk iri ɗaya ne maza. Duk iri ɗaya ne.
Masha Allah.
Mai hadda da wanda baya da hadda, tunda ba zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa ba, to duk wallahi iri ɗaya ne. Dole ki lura da wannan, malami ne, aboki ne, wannan ne, dukan su fa masu mummunan hali ne. Kawai wa'annan huɗun ne da nace miki suna da kyakkyawan hali. Don haka in kin je wajen wata kina ce mata mijinki ya mun haka, ke ce mummuna, ba mijinta ne ba. Kika ce ƙaninki ya mun haka, ke ce mummuna, ba ƙaninta ba ne. Kika ce babanki ya mun haka, ke ce mummuna, ba baban ne ba. Ke ce mummuna, ba ɗan ne ba. To ki tabbatar da wannan abun. Don haka wannan abun zai sa ki kare mutuncinki sosai. Ki san ke ce in kin yi ƙoƙari kin kare kanki, ba wanda zai zalunce ki. Amma dai in kin bi su kin zama mummuna, wallahi ba mai iya yabonki. Kowa, har in kin je ma gida, za a ce ai ke ce mummuna da kin zo kin ce mana. Sai dai in kin ga ƙani ko wa ko baba ya tsaya tare da ke, amma dai an san ke ma kina da mummunan hali tun da kin bi shi. Kenan ki kyautata halinki, ki kare mutuncin kanki, ki yi haƙuri kawai, shekara da shekaru ne za su wuce, kuma za ki gama, kuma Allah zai rubuta miki abin da yake da alkhairi akan wannan.
Insha Allah, insha Allah. Kai malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To ina jin kar mu ɓata lokaci da yawa, ya kamata mu shiga ɗayan ɓangare na darasin namu. To yanzu malam, za mu so mu ji bayani daga gare ka akan inganta rayuwa bayan jami'a kuma.
To alhamdulillah. Gaskiya inganta rayuwa bayan jami'a, tunda mun yi magana ya za mu inganta rayuwa a lokacin jami'a da kare mutunci da wannan, za a lissafa su bayan haka.
A cikin jami'a.
To bayan jami'a, a lokacin jami'a ai ke kin san abin da ke so, kai kan san abin da ke so, ka tsara hangon nisa da kake, ka tsara mai sunan shi manufar da kake da ita. To bayan jami'a, bayan ka gama karatu, daman tun farkon karatu har gama jami'a, Wannan kawai rayuwa ce, tunani fa a kulle yake. Ba ka da tunanin abin da zai fuskance ka bayan jami'a. In kin gama karatun jami'a ko kan gama karatun jami'a, lokacin ne ka shigo rayuwa. Sai rayuwar za ta zo, kina fitowa kina ɗaukan certificate ɗin, kina fitowa daga gate in jami'a, sai ki ga iska ta zo ta dake ki daga nan, ta dake ki daga nan, biki san ba ta ina zaki da ku. Sai ki san biki san rayuwa ba gaba ɗaya. Lokacin nan ne za ki ga wani ko wata za su taɓe, za su shiga a cikin baƙin zuciya don sun fito, iyaye suna kallo kin gama karatu, to ki kawo kuɗi ki kawo gida. Kowa yana kallon kin yi karatu, kowa iya jiran Me za ki kawo yanzu?
Me za ki kawo?
Kuma ke ga duniyan nan baka bikka kallon kowa, duniya ta zo ta ruɗe ma gaba ɗaya. An haife ki lokacin da kika fita daga jami'a ne. Wannan babban wahala ce da tana samun mutane. Wani gu sai ki ɗau shahadar jami'a, bayan kin gama ki nemi mai sunan shi ruwa a gida ki sa ta ciki, sai ki zuba ruwan nan ki sha ruwan nan. Kawai wannan ne da zaki aikin da certificate. Za ta zauna ne a gida, za ki jere ta, ba abin da za ki yi, kuma ma za ki samu aikin da ba za a tambaye ki ma certificate ba. Haka yawanci fa yake. Haka yawancin rayuwa ke. To ya kamata ki san wannan jami'a marhala ce daga cikin mai sunan shi, step ne daga cikin steps ɗin da kike bi. Bayan kin gama jami'a, yanzu aka fara rayuwa, wani jihadi ne sabo. Jihadin neman aiki, jihadin gyara rayuwa, jihadin sanin ya kamata, jihadin ki tsara mai kike so bayan haka. Da haka ake cewa in kin shiga jami'a, ki nemi karatun da ko kina zaune a gida za ki yi shi, Za ki wani abu tare da shi.
wani abu.
Ko kina gadon baki da lafiya ne, kina asibiti, za ki iya amfani da karatun nan. Ba ki nemi a karatun ba da kawai wallahi in na fito zan samu aiki da wannan karatun, aikin canjawa yake. Sai ki gama karatu baki ƙware ba a wajen, sai mai sunan shi ki gani baki samu aiki ba.
Aiki ba.
Amma da in kin fito da wani abu ko ba aiki a ciki, in kin ƙure za a neme ki. In a haddan Qur'ani ne fa za a neme ki. In a medicine ne za a neme ki. In a mai sunan shi Teaching za a neme ki in kin ƙure.
Teaching kamar.
Kuma in baki ƙure ba, ko PhD kika zo da shi, za a jera shi ne, ba za a soke ba. To ya kamata ki ƙure a fannin da kike kin shiga ciki. Kuma bayan kin gama jami'a, ki yi ƙoƙarin ki sa wa kanki hanyar da za ki yi amfani da ita. In hanyar mai sunan shi ne karatu, ki tsara hanyar karatu. In hanyar aure ne, ki san aure fa bai mai sunan shi, ki daina sa mai sunan shi, mai ake ce mai, in za ki zaɓi namiji sai ki sa ke kina da masters, to shi sai ya fi ki karatu. Ko kina sa abu a cikin tunaninki shi ne mijin da za ki same shi. Wannan mijin da kike sa a tunani fa baya nan a duniya gaba ɗaya. Ba haife shi ba, ai ba uwar da ta haife shi. Eh wallahi shi ne mijin. Sai ki sa tunani wallahi na yi karatu zan samu miji haka, miji haka, sai ya zo gida sai ki gani duk abun da kika gani ai ƙarya ne.
Babu.
To mijin nan fa babu shi. Kawai rayuwa, Allah rufa muku asiri. Rayuwa ba a nan take ba. Rayuwanki ta gaskiya, in kin tarbiyyar yadda yaranki ne, kin kare mutuncin mijinki, kin kare mutuncin kanki, ranar sakamako Allah zai saka miki. Amma dai a duniya fa aure duk wahala ne. Alaka da mutane wahala ce. In mun lura da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ya ce al-mu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbir ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbir ala adahum.
Adahum.
Mumini da zai hulɗa da mutane kuma ya yi haƙuri akan mummunan aikin da za su aikata mai ko su mishi, ya fi muminin da ba zai yi hulɗa da mutane ba kuma ba zai yi haƙuri ba da aikin da za su aikata mai.
Mishi.
Wannan iya nuna mana aure mutane duka abun haƙuri ne.
Haƙuri ne.
To ya kamata ki sa haƙuri a rayuwa gaba ɗaya. Maganar mai faɗi ce, amma dai na san na yi maganar da za ku iya sa magana a kanta bayan haka insha Allah.
To masha Allah. Har ila yau dai lokaci yana yi mana barazana, malam kuma akwai bayanai da yawa gaskiya a bakin shi kamar yadda kuke kallo. To amma ina jin zan ba wa Nabila dama idan tana da tambaya ta tambayi malam, idan kuma ba ta da shi ina jin za mu rufe episode ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ni tambaya na shine, malam, ya mutum zai Shirya kanshi yanda zai fuskanta wannan rayuwan bayan jami'a tun yana jami'a. Saboda ko da in ya baro jami'a, yanda rayuwar za ta zo mai, an san cewa ana samun matsaloli, yanda mutum zai fuskanta rayuwan bayan jami'a in ya fito daga jami'a.
To gaskiya kin mun babban tambaya.
Gashi kuma babu lokaci.
Eh, wannan kuma ita ma sai mun gyara sai mun Eh, sai babba ce ita ma, sai mun nemi mai sunan shi wani gu za mu yi bayanin ta.
Sai babba ce sosai.
Amma dai takaitaccen abin da zan yi, ki haɗa da haƙuri. Ki san rayuwa za ta fara matsala ne bayan karatunki. To ki fuskanci duka abun da ki san kuma Allah ya rubuta miki abu shine wanda za ki samu. Kuma Allah ya rubuta miki alheri a rayuwa. To ki fuskanci wannan abun, kuma ki fuskanci Allah ya rubuta miki alheri a rayuwar da take gaba.
Gaba.
Wani lokaci sai ki aure, sai yaran sun girma za ki fara moran rayuwa.
Haka ne.
Wani gu kafin ki aure za ki mori rayuwa, wani gu rayuwarki duka kina moranta ne. To dole ki yi haƙuri. Ki san Allah zai kawo miki abin da yake mafi alkhairi, kuma ki kyautata zato ga Allah, shine abin da zai kyautata miki rayuwa. Zan yi da abun in ce ki haɗa da haƙuri, ki haɗa da haƙuri, ki haɗa da haƙuri.
Lallai kuwa. To masha Allah. Wani lokacin ma Allah yakan sa akwai hanya da dole sai ka bi ta, mai wahala ce. Amma dole sai ka bi wannan hanyar kafin ka isa alkhairin da yake gaba. Saboda haka, kamar yadda malam ya faɗa, haƙurin ne, haƙurin ne, haƙurin ne, kuma ka san me kake so kamar yadda malam ya faɗa, ni dai zan ta jaddadawa, kuma ka ga yaya za ka yi, me za ka yi ka inganta wannan abin da kake son. To Allah ya sa mu dace. Muna godiya matuƙa zuwa ga malam da wannan lokaci da ya ta ba mu bayan gajiya da duk hidimomin da ya ta yi tun da ya zo. Bai gajiya ba, mu ma ya ba mu lokaci muka amfana da shi. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya matuƙa, kuma muna yi maka fatan alkhairi. Muna yi maka fata ka koma gida lafiya kamar yadda ka zo lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa duk abin da malam ya faɗa matasa sun ji kuma za su yi amfani da shi. Kuma manyan ɗalibai, muna yi muku godiya matuƙa da ansa wannan kira. Muna yi muku godiya da irin contributions ɗin da kuka bayar. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.